Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji Talon ya gabatar da jawabin farko bayan daƙile yunkurin juyin mulki a Benin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban jamhuriyar Benin Patrice Talon ya gabatar da taron manema labarai na farko tun bayan da aka yi yunkurin kifar da gwamnatinsa. A wannan zantawa da ya shugaba Talon ya fara ne da bayyana yadda wani gungun sojoji ƙarƙashin jagorancin Lieutenant General Pascal Tindire ya yi yunkurin kifar da shi. To sai dai ya ce sakamakon jajircewar sojojin ƙasar waɗanda ke yi wa dimokuraɗiyya tawaye ba su kai ga samun nasara ba. Talon ya ce bayan kaddamar da wannan yunkurin ne babban kwamandan askarawar ƙasar ya umarci Kanal Tindire da ya aje makaminsa, amma yaki, lamarin da ya share fage domin ɗaukar matakin murkushe shi da kuma waɗanda ke mara masa baya. Shugaban jamhuriyar Benin ya ce gungun sojoji da ya tsara da kuma aiwatar da wannan mummunar manufa ce da haɗin baki wasu 'yan siyasan ƙasar da kuma goyon bayan wasu ƙasashe na ƙetare da bai ambaci sunayensu ba. Talon ya gabatar taron manema labarai ne kwana ɗaya bayan fara amfani da sabon kundin tsarin mulki da aka sanar wa ƙasar, wadda a karkashinsa za a kirkiro sabuwar majalisar dattijai wadda za ta taya majalisar wakilai da ake da ita a ƙasar aiki. Abinda masu adawa ke cewa shugaban ya gabatar da wannan sauyi ne domin kawai yana so ya kare muradinsa na siyasa, musamman la'akari da cewa za a gudanar da sabon zaɓe a jamhuriyar Benin cikin watan Maris mai zuwa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.